Waye ne mana buɗe mana ƙofa ne? Waye wannan? Waye?
Kai, Didi kenan. Me kake tun da ina ta ƙwanƙwasa ƙofa ba zo ka buɗe min ba? Sama da awa ɗaya.
La ilaha illallah.
Shirme. Shirman ka ya fiye maka yawa. Tana ciki to mutum ne ta zo.
Anya, ina nan. Ina nan ne, ina nan. Ina nan. Ni ban sani ba.
Kenan baka ma sani ba ma kenan. To bara in duba da kaina.
Ya wannan bayani?
Aw, bara in shiga in ganta ko sai in ba ka.
Ina lafiya.
Farko masoyi ni na ganka, na yarda da kai, tausayi amana.
Yaya ƙawata, lafiya?
Gidan muka kai.
Jabir ne kawai nake kiran shi. Na kira shi, na kira shi bai ɗauka ba. Kuma ba bayan bai ɗauka ba lokacin sai ya danna min busy.
Ƙawata kenan. Kin ga irin ranar da nake gaya miki. Ga irin ranar da ake gudu kenan. Dama na gaya miki, nutsatsiyar mage ba ta mage. In ban da abinki?
Ni ba wannan ba ne bai ke damu. Ba wai kuɗin ba. Ni ba maganar kuɗi ba ne bai dame da shi ya zo in gan shi ni shine abin da nake so, ba wai kuɗi ba.
Bara in gaya miki, ɓarawo ba shi da wata rana. Na gaya miki wani abu kin ƙi yadda. To kin gani ɗaya daga cikin abin matsalan kenan.
Kin ga Safiya, kada ki ƙara kiransa ɓarawo. Ba na so. Ba na so. In har kina son zaman lafiya da ni, kada ki ƙara kiransa ɓarawo. Wallahi in ba haka ba zan miki rashin mutunci. Ba na so. Ba na so. Babu ruwanki.
Ƙawata kenan. Har yanzu ba ki nadama ba kenan. Ma gani dai. An binne tsohuwa da rai.
Ai kamar yadda nake miki bayani, so na dai riga duka komai da komai duk sun zo. Wato babban abin da yake ƙona mara shi irin wahalar da na je China da na sha. Na sha wahala sosai, gashi kuma na zo da kayan nan, wallahi 40% a cikin wayoyin nan da na siyo na zo da su daga China dukkan su ba sa yi, dukkan su fake ne, sun yi condemn wayoyin, ba za su taɓa moruwa ba.
Ni ba wannan ne damuwa na ba. Damuwa na shine tunda ka dawo lafiya, alhamdulillah.
Ba haka ba ne, dole ne in damu wallahi, saboda wayannan kuɗin da aka yi asara ba ƙananan kuɗaɗe ba ne, dole in damu.
To na san za ka damu amma ba na so ka damu, ba komai. Yanzu idan mun fita zan rubuta ma cek, ka je ka yi withdrawing ɗin kuɗin ka biya mutanen da asara ta same su.
To shi kenan, na gode. Na gode sosai, Allah saka da alheri.
So kuma dama yau da dare akwai bikin gidan su wata friend ɗita Binta. To ina so sai ka zo mu je ko?
Ba wani matsala, zan zo mu je ai, ba komai. Zan zo mu je. Amma a gaskiya ko in dai har zan ƙara komawa soyoyi ko ba zan ƙara zuwa China ba, Japan zan je in siyo Nokia original da Samsung.
To ai duk abin da kake so wanda ka ji ya yi maka daɗi. Ni ma shi nake so. Kawai dai matsalar ni ba na so ne ka tafi ka je ka daɗe.
In Allah ya da baran daɗe.
Ai ba zan so inda za ka je ka sha wahala ba.
Na gode. Ka amma motar nan ta yi kyau sosai fa.
Ta yi kyau ko?
Wallahi ta yi kyau sosai. Na san ko 'yan gata ai.
Ka zage mu dai.
A ai gaskiya ne.
Awo. Dama akwai magana da nake son gaya maka.
Okay.
Dadi ne dama ya ce min yana son ganin ka.
Lafiya dai ko?
A'a, ba wani abu. Ko yana son ganin ka ne akan maganar business ɗin nan, ka gani? Amma ina ganin ni ba wani abu ne ba abin da zaka tayar da hankalinka ba ne ko ka damu. Ba wani abu, kawai ni ina so ka zo da shi ka yi list ɗin komai da komai, ka gani? Ko ka ba shi list ɗin, idan ya yi magana wani abu ko daga baya ni zan iya bayar da wani abu, ka gani? Ya ga kamar business ɗin yana tafiya. Ba na son ya ga kamar cewar a tsaye muke guri ɗaya.
Ba matsala. In Allah da inda list yake so ya gani na kuma ai abu ne da yake a fili, ai ba ɓoye yake ba. Zan kawo miki sai ki nuna mai gani.
Mu je da kai ka nuna mishi ya gani.
Haka kike to?
Eh mana.
A jannan ba matsala. Dan yanzu haka ma akwai kayan da an riga an kawo su na raba ma 'yan kasuwa ne. Ina jira ne kurin ƙarshen wata za su kawo kuɗi sai abin nan.
Ai ni daga ganin ka na san cewa business yana tafiya.
A kuma yana tafiya daidai sosai ba.
Business na tafiya, kuɗi ne kawai bai fiye fitowa ba. Sai wata-wata.
Wallahi kin san 'yan kasuwa wasu san an su dole wasu ƙarshen wata, wasu wata 2, wasu wata 3.
Gaskiya.
Haka abubuwan suke.
Na motanka.
Motar tana daga can waje ne fakin dan da na zo na ta hon. Mai gadin nan ina ji ko baya kusa ne, amma ni mai gadin nan naku fa kada ki ci na zagi mai gadin ku, amma ni kalliya kaman kallon mahaukaci mahaukaci nake mai kusa.
Ɗan ɗin nan wani lokaci yana da matsala.
Wallahi ni na ɗauka ma kaman ko.
Dama ina so in yi magana da ke. Kin san Bahaushe ya ce ido ba mudu ba ne amma ya san kima. Kuma maganar harkar kasuwancin ki tsakaninki da abokin kasuwancin ki nan ban gane ba. Na zura ido, na zura ido don ki fahimci abin da nake nufi, ba ki fahimta ba. Kuma ban ji kin ce ba balle in ji an ce.
Dadi, lafiya lau. Business yana tafiya dai lafiya.
To lafiya kan ai lafiya ne. Amma ina so ki gane idan ba wani labari ina so ki bani nan ba abokin harkan kin nan ni in magantu da shi domin in san ina aka dosa.
Dadi ai baya nan. Ya yi tafiya. Baya nan. Eh, na je ma ofis ɗinsa. An ce zai dawo. Nan da kwana 2.
Kwana 2 ce zai dawo? To na ƙara miki kwana 5 a kai zama 7, ina jiran bayani. Kin ji? Allah ya ba da sa'a. Haji masu kwana biyu.
Na Alhaji Ibrahim, abubuwa ne da suka yawa.
Haka ne?
Wallahi tallahi.
Suna dai. Alhamdulillah.
To ya iyalin?
Alhamdulillah.
Insha Allah.
Da wannan sun ne sai masha Allah haɗa ku a gida. Ikon Allah. Wato akwai wata matsala ce da nake ciki game da maganar yarinyar nan. Kai ka san dai uban yarinyar nan. Kamun Allah ya karɓi ransa dukkan wani hidima na arziki ya mun. Babu abin da ya rage mu a ɓangaren rayuwa na ɗan har Allah ya karɓi ransa. To ga yanayin da na samu kaina a ciki game da maganar dukiyar da yake na yarinyar nan ta shiga wani harkar kasuwan da shekara guda yau ban san ina aka dosa ba.
To ai kuskuren naka ne.
To
Ai bai kamata kamar wannan yarinyar mace kuma da ƙaramin shekaru irin wannan ka saka mata harka, ba wani wanda zai riƙa kula da ita, ba wani wanda zai kula da dukiyar.
haka. Haka ne.
Ko ba gaskiya ba ne?
Gaskiya ne.
Kuskure ne ba ƙarami ba. Sannan abu na biyu, amana ce a kanka aka baka hakkin marayu.
Haka. Hmm.
Saboda haka kamata ai ka bari sai ta ƙara girma, ta fara ƙara hankali. Kai, kamata a ce sai ta yi aure ma ta mallaki hankalin kanta sai ka miƙa mata.
Tabbas.
Amma yanzu ba ƙaramin sa mata ido kai ba, wallahi akwai matsala.
Hakika.
Sannan ba wannan ba ma, sai kai sara daidai kan gaba.
Haka ne?
Wato ni kaina ina da matsala a gidana da ta dame ni.
Kanwar matata ai ka dai santa.
Ƙwarai da gaske.
To ita matata take zargi cewa akwai wani abu tsakanina da yarinyar nan.
Haka?
Haka take zargi. Ka duba da yadda tun suna ƙanana mahaifinsu suka mutu na riƙe su har suka kawo wannan lokaci.
Ƙwarai da gaske.
Kuma kai ka san ba hali na ba ne.
Wannan ko kusa.
To shi ne abin ya dame ni rasa to wani hukunci zan yi. To ka ji babban matsala. To amma duk abin da ya zafi maganin sa Allah. Hakika. Mu ta addu'a Allah Ubangiji zai warkar mana wannan cutar da ke tare da mu.
To ka san wani matsalar ni ma ni? Wannan rikici da ya same ni kuma ga ni ga yanayin da nake jiki yau fari gobe baki.
Girma ne wannan ai banda abinka.
Haka ne?
A girma ne amma Alhaji Ibrahim yau kake. A sai dai haƙuri kuma a rage cin mai.
To Allah sa mu ci jarabawa.
Amma ko shi ke haddasa irin wannan abubuwan.
To kai banda kai ma mai ƙoƙarin Allah na tuba. Me ya fidda mutum, me ya fidda ba kauye zuwa birni ba mai ba?
To ko ai ko zai ji jiki. Zai ji jiki kuwa.
Kai dai baka rabuwa da maganar nan naka.
Allah kuwa zai ji jiki.
To Allah sa dai mu ci jarabawa.
Ni zan koma. Amma saboda annabi a ƙara haƙuri.
Allah ya ba da haƙuri. Ba komai insha Allah.
Zan koma.
To ma ta lafiya.
Masha Allah. Inda ta shiga ba ta take fitowa ba. Kai daga ƙarshe da na ga abun zai zame min tashin hankali.
Haka ne.
Na fa miƙe ni ma. Na riƙa zarfa mata faɗa.
A'a, haba Alhaji. Ai marewa naka ba ne lallashi ne, ka san mata tankar da kashin haƙarƙari suke, idan ka matsa sai su balle. Lallashi da kai sai ta bi maka yadda kake so.
To ai ni ma neman ɓallan take duk da neman ta haka ai ta nutsu. Yarinyar ma da ta ce tafi hana ta ne na ce ta zauna a nan har illa ma sha Allah.
To ai haƙuri dai a kiyaye. A kiyaye mata ne.
Alhaji, a batun yaron nan kuwa Jabir.
Yawwa, yana da shi abin da batun da ya sa na rako kama domin mu yi shi. Yaron nan an kai matsayin da na masa waya ya ce min yana zuwa amma har yanzu bai zo ba. Wannan abu yana damuna.
To idan haka ne ai kamata ya kaɗa wani ƙwaƙwaran mataki. Ka nemi barastan kamar barasta don koko.
Bahaushe ya yi magana shawari ɗaukan ɗaki, ka san sai an taru. Shi sa nake son zama da kai. Wannan abu haka za a yi shi.
Duk kai mun bayanin abin da yake faruwa da yanzu kes ɗin ma wataƙila an gama shi.
Wannan abu ya yi kyau.
Ai ba za a tsaya ba.
Saboda haka ka yi haƙuri ka danna zuciyarka.
A ba
Wannan lamari kuma sauran war ma Allah.
Ba komai insha Allah.
Ka san mata an ce kashin haƙari kamar haka suke, idan ka matsa suka balle shikenan.
Ba matsala, zan iya ci gaba da Na gode.
To Allah ya taimake mu. To madalla.
Ka koma kawai.
To sai na ji ka.
Na gode.
Sai na ji ka.
To madalla.
Madalla. Yawa.
Allah buwaye ni gare ka, sauyin yanayi, soyayya irin ta cin amana wadda ban ra'ayi. Allah Allah kai ne da iko, kai ne matsayi, yaye min duhu na soyayya zuciya sanyi. Eh Allah ina roƙo samun kairi.
Yaya ƴar uwa? Yanzu abin da Jabir ya min ya kyauta kenan. Ban taɓa tunanin Jabir zai ci min amana ba. Ni ban mai ba a duniya ne. Na kashe waya. Ban san inda yake ba. Na je ofis ɗinsu ma sun ce ba su san inda yake ba.
Ƙawata kenan. Irin ranar da ake gudu, irin ranar gudu nake gaya miki kenan ba komai daren daɗewa fa za ta faru. Wanda ake gudu yau ga shi yau. Abin da zan gaya miki dai ko in ce kawai ki haƙuri. Shi ga can ya tafi nashi kuma ke kina nan kuma ya sa miki ciwon zuciya. Wanda ba ma fata. Kawai ki haƙuri kawai. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri, ki ci abinci dan Allah dan Annabi Allah nake haɗa ki. Ci abinci.
Da san cewa cuta ta zai tuntuni. Ni gwara ba shi komai ma ya tafi ya ƙyale ni. Ban san cewa ina son shi ba. Amma sai da ya yaudare ni ya nuna min cewa yana so na kuma ya zo ƙarshe tukunna zan neme shi a rasa. Yanzu babban damuwa na shine Daddy. Ba abin da Daddy bai ce min akan shi ba. Amma na Ji.